النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da yau sha nawa ne, 16 ko 7, 16 ko 17 ga watan Zulhijja, wata na 12 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan uku shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba dai, babin da muka tsaya a kansa na ƙarshe shine babul ila'i wa zihari wal kafara. Yau kuma za mu tashi babul li'ani. Wannan kuma shine darasi na 93, babul li'ani, babu da yake magana dangane da abin da ake kira da suna li'ani. Wato lafazin al-li'an ya akan ce al-li'an da yawa lamun kasra, haka kuma akan ce al-ilti'an, haka kuma akan ce al-mula'ana, ko al-li'an ko al-ilti'an ko al-mula'ana, dukkanin su dai ma'anar sai a larabci. Ta fuskar shari'a shi lafazin li'ani shine mutum ne bai yi matarsa da cewa ta yi zina, ita kuma ta yi inkari. Bayan ta yi inkari, ya yi rantsuwa guda huɗu a jere, yana cewa wallahi tallahi abin da na faɗa na cewa ta aiwatar da zina gaske ne yi. Sukon na biyar ya ce la'antar Allah ta tabbata a kansa in kariya ya mata. To wannan shi da abin da ake kira da suna li'ani. Mutum ya zargi matarsa da cewa ta yi alfasha in ta yi inkari. Amma idan ce ta yi alfasha ba ta yi inkari wata ce eh na yi, ai ba wani maganar li'ani kuma sai maganar haddi. Ko kuma a'a ya ce ta yi alfasha ta ce ban yi ba, aka ce zo ka rantse kuma yi rantsewa, yanzu ba maganar li'ani ba ce ba kenan, yayi mata kafa sai a masa bulala. Ina fata mun fahimta. Wato li'ani baya cika ya zanto cewa lalle an kira shi da suna li'ani sai an samu waɗannan al'amura guda uku. Abu na farko, lalle ya tuhumce ta cewa ta yi zina. Abu na biyu, ita kuma ta karyata. Abu na uku, yayi wancan rantsuwa guda huɗu a jere, sukon na biyar ya ce la'antar Allah ta tabbata kai. Duk abin da yayi wannan shine ake kira da suna li'ani. An gane ku? An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala sa'ala fulan فقال يا رسول الله أرأيت لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة كيف يصنع؟ إن تكلم تكلم بأمر عظيم، وإن سكت سكت على مثل ذلك. فلم يجبه. فلما كان بعد ذلك أتاه فقال إن الذي سألتك عنه قد ابتليت به. فأنزل الله الآيات من سورة النور فتلاهن عليه ووعظه وذكره وأخبره أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. قال لا والذي بعثك بالحق ما كذبت عليها. ثم دعاها فوعظها كذلك. قالت لا والذي بعثك بالحق إنه لكاذب. فبدأ بالرجل فشهد أربع شهادات بالله، ثم ثنى بالمرأة، ثم فرق بينهما. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare. Abdullahi dan Umar ce sa'ala fulan, wani ya zo yayi tambaya. Wani cikin sahabbai ba tare da ya bayyana sunansa ba dan suturce. Saboda suna ganin cewa idan mace ta aikata alfasha kuma ya tabbata cewa ta yi ko ana zargin cewa ta yi, ai din baya tsayawa akan ta kai kadai, akan ta ita kadai, yana shafar hatta mijinta. To tunda ko abun kunya ne ya kamata ya suturce sunan shi kare bayyana. Yace sa'ala fulanun, wane ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kada ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita law wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha, ba ni labarin da a ce ɗayan mu zai samu matarsa tana aikata alfasha, tana zina ita da wani, kaifa yasma, me ya kamata ya aikata ko yaya zai yi? In takallama takallama bi amrin azim, in ya je ba da labari to ya ba da labarin wani al'amari mai girman gaske wanda zai jawo masa kaskanci da tsiraici da kunya. Wa in sakata sakata ala mithli zalik, haka in yayi shiru yayi shiru kan wani al'amari mai girman gaske mai muni wanda zai daɗe yana cin zuciyarsa ya rasa inda ya sa kai.
Kuma ka san a dabiyance idan abu na damun dan adam a zuciya, in ba ya samu ya faɗa wani labari ba ya samu hutu a cikin zuciya. Ko yaya sai ya faɗa wani, ko wanda zai taya shi, ko wanda zai lallashe shi, ko wanda zai masa wa'azi, Allah kalli da ya faɗa din yana sa mutum ya samu hutu. Abin da yake da manzon Allah kenan. Fa lam yujibu, manzon Allah bai ba shi amsa ba. Sai shi ne ƙyale. Falamma kana ba'da zalik, bayan wannan lokacin ya shuɗe kuma inda Abdullahi dan Umar atahu, sai mutumin ya sake dawowa wajen Annabi. Fa kana inna alladhi sa'altuka an, lalle abin nan da na tambaye ka game da shi din da abu ban faɗi sunan kowa ba, kad ibtulitu bihi, ne aka jarrabe ni da shi, na iske matata tana aikata haka. Fa anzalallahu al-ayati fi surati an-nur, sai Allah ya saukar da ayoyin nan da ke cikin suratul Nur. Fatala hunna alaihi, sai manzon Allah ya karanta masa su, wa wa'azahu, ya gargade shi, ya ja hankalinsa cewa ka janye, in ba haka ba zan aikata wannan ayoyi akan ka kai da matar. Wa akhbarahu anna azab ad-dunya ahwanu min azab al-akhirah. Manzo Allah ce ka janye, in ba haka ba wato ainihin zan zartar da wannan ayoyi akan ka. Manzo Allah kuma ya labarta masa cewa azabar duniya ta fi sauƙi sama da azabar lahira. Abin nufi, idan ya rantse bisa ga ƙarya, duk da a nan gidan duniya ya kuɓuta daga bulala ta kazafi, to amma fa in rantsuwar ƙarya ya azabar lahira tana nan tana jiransa. Har gare ya yadda cewa a'a labarin ba haka ba yake, idan ya so a tuhumce shi da laifi na bulala na cewa yayi kazafi, sama da a ce yayi rantsuwa bisa ƙarya a ji a masa azabar lahira. Shine wa akhbar, manzo Allah ya labarta masa cewa anna azabar dunya ahwan min azabil akhirah, lalle azabar duniya fa ita ce mafi sauƙi yawan kwatanta da azabar lahira. Qala, wannan mutum sai ce la, ya ce ba haka ba ne wallahi, wallazi ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, ma kazabtu alaiha, ban yi mata ƙarya ba, dan dai na ganka kiri da mutum suna aikata kaza. Sun da'a, sannan sai manzon Allah ya kiraye ta, fa wa'azaha kazalika, ita ma yayi mata wa'azi, ita jawar Allah idan kin yi laifin ki ne ki ansa, a zartar miki da hukuncin Allah a nan gidan duniya ya fi sauƙi a lahira ba tare da kin je laifi ba, sama da a ce a nan ki rantsin ki kare kanki daga hukuncin duniya, a lahira a kama ki da laifi. Fa wa'azaha, yayi mata wa'azi kazalik. Qalat, ita kuma tace la, tace ba haka ba ne ba, wanda zai ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, innahu lakadib, wallahi ƙarya yake. Fa ba da bir rajul, sai manzo Allah ya koma wurin namijin, sai kai ka je da laifi, ka rantsa ka ce haka ne, ita kuma ta rantsa ta ce ƙarya ne, yanzu kuma sai mu hukunta ayar kenan akan. Fa ba da bir rajul, sai ya fara da namijin, fa shahida arba'a shahadatin billah, ya bayar da shaida ɗaiɗai, rantsuwa ɗaiɗai, wallahi na ganta, ba dai kenan ba, wallahi karo na biyu na ganta tana aikata kaza, wallahi karo na uku na ganta tana aikata kaza, wallahi rantsuwa ta uku huɗu na ganta tana aikata kaza. In ko har ƙarya nake mata, to la'antar Allah ta yi kaza kaza kaza. Ya gama naki. Thumma sanna bil mar'a, sannan kuma manzon Allah ya sanya matar ta zanto iske ta biyo wajen yin wannan, namiji ya fara yi, ita ma ta zo ta yi rantsuwa har sau huɗu, a cikon na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta idan abin da ya faɗa ɗin nan gaske ne. Sun mafarraka bainahuma, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba tsakanin su. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To duk kuka lura daga can ya sa lamba, wanda ke lambar kawai ya sa tana da ya kawo mana ayoyin da ake magana sun sauka da su. Fadin Allah ta'ala wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allah alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u 'anha al-'adhab an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kadhibin wal khamisatu anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. Wannan su ne ayoyin da suka sauka sakamakon tambayar wannan matambayi wanda Abdullahi dan Umar ya sake ya sunansa, ya koye sunansa ba tare da ya bayyana shi ba. Akwai hadisi nan cikin Sahih Bukhari wanda Imam Bukhari ya masa bayani da cewa babu li'ani wa man tallaka ba'da li'ani. Bari in karanta sai mu kwatanta shi da wannan hadisin na Abdullahi dan Umar da muka karanta yanzu. Imam Bukhari ya ce haddathana Isma'il قال حدثني مالك عن ابن شهاب أن سهل بن سعد الساعدي أخبره. Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi ya ba shi labari anna Uwaymir lil Ajlani, wani mutum mai suna Uwaymir. Lafazin Uwaymir kamar tasgiri ne na lafazin Amir. Idan an ce Uwaymir dan ƙaramin Amir kenan, kamar yadda Umar wato Umar kenan kadai. Idan an ce Umayr dan ƙaramin Umar kenan, kamar yadda Sahal wato Sahal din kenan kadai. Idan an ce Suhail dan ƙaramin Sahal kenan. An gane ko? Wato Uwaymir al-Ajlani ja ila Asim ibn Adi al-Ansari, ya zo ran Asim ibn Adi al-Ansari. Fa kana lahu yatidki ya Asim, ya kai Asim, dukkan su bin sahabbai ne da wannan sun da Asim. Ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu? Mutum ne sai ya samu matarsa tare da wani namiji, ya kashe shi ko ya zai? Ayaqtuluhu fa taqtuluhu, shin ya kashe shi in ya so ko ma ku kama shi ku kashe domin annabi bin nafsi an kai bai fa alko me zai yi? Salli ya Asimu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Ya kai Asim, da Allah na wakilta ka je wurin manzon Allah kai mun fatawa game da haka. Fa sa'ala Asim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zalika. Asim ya tambaye manzon Allah dangane da wannan bayani. Fa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-masaila. Sai manzon Allah ya ki wannan ansar gaba ɗaya, ya nuna baya son baya ki daidai da abin da yake cikin hadisin da makaranta a can. Falam yujibuhu, bai ba shi ansa ba. Menene ma'anar falam yujibuhu? Fa kariha al-masaila. Manzo Allah sai ya tambaya ire-iren wannan ba ma ya son ita. To saboda bai gaji ko Allah ke fasalu ahla zikri, dan manzo Allah zai tambaya? Allah ko yake fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sai malamai suka ce tambaya iri biyu. Akwai tambaya mai amfani, kana son ka tambayi wani hukunci da za ka yi, an gane ko? Akwai tambaya wanda take ba ta da amfani sosai. Tambaya mara amfani ko dai ka yi dan ta annuci da kure wanda ka tambaya, ko kuma ka tambayi wani abin da da halal ne a sanadiyar ta haramta. Ba manzo Allah ya ce mafi rudin tambaya wanda zai tambayi wani abin da a sanadiyar sa aka haramta shi, da ya yi abin da na halal din sa sai dai jawo mutane. To duk tambayar da sai kama da irin wannan, manzo Allah na kauce mata. Ha kuma kamar tambaya irin wannan da akwai tuhuma, kuma tuhumar da ta shafi matarsa, in mutuncin da ne shi ma ya shafe shi. To saboda haka sai manzo Allah ke kin tambayar, baya son a bincika, dan kar a bincika a je makura al'amura su lalace. Ina ba ta fahimta. Sai manzo Allah ya ki wannan tambaya, wa abaha, ya aibata tambayar hatta kabura ala Asim, har abin ya girmama da shi Asim dan aikin da aka tura. Ma sami'a min Rasulullah, irin abin da ya saurara daga manzon Allah ya girmama a zuciyarsa. Falamma raja'a Asim ila ahlihi ja'ahu Uwaymir. Lokacin da Asim ya koma gida, gidan iyalinsa, sai ga Uwaymir ya zo dan yi labari. Fa kana ya Asim, ma za qala laka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ita ya Asim, wani labari ka samu dangane da fatawar da nau'in zaka daga wajen manzon Allah? Fa qala Asim li Uwaymir, sai Asim ya ce da Uwaymir, lam ta'tini bi khairin. Yace wallahi ba ka kawo alheri ba, ka jawo mun na tambaya ga kuma ga Allah yake tambayar, yanzu ne yake kenan a matsayin dan tunda ba san waye ne tambayar ba, ba dan ni na tambayar ba. Kad kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mas'alata allati sa'altuhu anha. Yace manzo Allah yake wannan tambayar gaba ɗaya kan san yanda ba zai ba da amsa game da ita ba. Fa qala Uwaymir, sai Uwaymir da abin ya bace, wallahi la antahi hatta as'alahu anha. Yace wallahi sai na je da kaina na tambayi manzon Allah, abin yana damun sa zuciya. Fa aqbala Uwaymir hatta ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa wasata an-nas. Uwaymir ya tafi har ya samu manzon Allah yana zaune tsakiyar mutane. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna am kayfa yaf'al? Sai mutum ya sami matarsa tare da wani namiji, shin da kake shi idan yaso kuma ku kama shi kashe a matsayin kisasi ko kuma ya zai yi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi, kad anzalallahu fika wa fi sahibatika. Sai magana ta kare. Lokacin da wancan dan aikin da aka zo ya tafi ba a san kai ne ba, amma yanzu kafin ka zo kuma ayoyi sun sauka. Kad anzalallahu fika wa fi sahibatika, Allah ya saukar game da kai da matarka, fa za haqa biha, je ka zo da ita. Qala Sahal, Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi marwayin hadisin ya ce, fatala ana wa ana ma'a an-nasi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace sai suka yi mula'ana, suka yi li'ani, Ya rantse sau huɗu, sukan na biyar yake da an Allah ta tabbata kansa in dai ƙarya ya mata. Ita kuma ta rantse sau huɗu, sukan na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta in da gaske ne abin da ya faɗa. Shi ne fatala ana, sai suka yi mula'ana tsakanin da juna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An gane ko? Wa ana ma'an nasi inda Rasulullahi, ya ce ina tare da mutane a wurin manzon Allah lokacin da abin ya faru. Falamma faraga min tala'unin ma, yayin da suka kare wannan la'ance ne tasu, qala Uwaymir, sai ji miji ya ce: kazabtu alaiha ya Rasulullah in amsaktuha. Yace in har na cigaba da zama da ita na yi mata da yake, tunda dai har na rantsi, ci gaba da zama da ita bai da amfani, domin in na ci gaba da zama da ita, abin da wannan zai ba da hoto da fahimta ga mutane ƙarya ne mata. Fa fallaqaha thalathan, ya sake ta saki uku nan take, qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tun kafin manzon Allah ya umarce shi. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin malamai Imam Malik, wanda tabi'i ne, yana cikin marwaita hadisin daga Sahal bin Sa'ad, ya ce fa kanat sunnatul mutala'inaini, sai wannan ya zanto ita ce sunna na duk wanda suka yi li'ani, to sai a rabu kenan, kuma ba a zuwa har abada. Irin ba ta na kawo wannan hadisin dan ya kara fito da wancan hadisin dai, idan kun lura hadisin sai ne, amma a can gurin Ibn Hajar ya koyi sunan mutum, ko a wacce riwaya Abdullah dan Umar ya koyi sunan mutum, amma a nan gurin Sa'ad bin Sa'ad ya koyi da kowaye mutum, shine Uwaymir al-Ajlani. To amfanin kawo wannan a nan gurin abu ne guda biyu. Na farko, abin da ke cikin kisar na hukunce hukunce, wanda ba shi ya fi damuna ya sa na kawo wannan hadisin ba, dan ba da haka ba wancan ba zai wadatar. Abu na biyu wanda shine matuƙar muhimmanci, cewar wannan abin da ya faru ga Uwaymir shi ne sanadiyar saukar waccan aya ta wanda zai ne rabu da azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim har zuwa ƙarshe, cewa wannan kabira don waɗansu malaman tafsirin sukan kawo kissar Hilal ibn Umayya ad-Dimri ko ad-Dumari a matsayin shi ne sanadiyar saukar aya, kuma shi ma hadisin sa ingantacce ne. To a nan wurin suna da malamai suke cewa lallai kissar Hilal ibn Umayya ita ce ta riga faruwa kafin kissar wannan mutum Uwaymir al-Ajlani, amma tunda kissofin sun yi kama da juna, sai ayar ta sauka ta ba da amsa gaba ɗaya a kansu. Wato ta shafi fi Hilal ibn Umayya, ta shafi fi Uwaymir al-Ajlani, ta shafi dukkan wanda wannan ya faru da kai da har zuwa ƙarshen kiyama. Ina ba za mu to da kyau. To mu duba ayoyin mu gani, wato abin da nake nufi kawai fassara da daidaitun kalmomin su. Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, lalle waɗanda suke jifan matayensu. Arrango asalan a larabce jifa ko da dutse ko da kibiya ko da maki, amma sai ake amfani da arranyo dangane da jifa na harshe, kamar ka cewa mutum fas, ko ka cewa mutum mazinaci, ko ka cewa mutum ɓarawo, alhalin ba na ba laifin sa ba ne ba, ya zama kai ne ramaita hu bisu, ka jefe shi da mummunar kalma kenan. Asalin lafazin arramni din jifa ne na hannu, amma sai ake amfani da shi hatta ga ne jifa na harshe. Wallazina yarmuna azwajahum, lalle waɗanda suke jifan matayensu da cewa sun aikata alfasha, walan yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da wata shaida da za su kafa sai kawunan su, ba ya da shaidu guda huɗu, sai dai shi yake shi ne gani. Ubangiji ce fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗaya daga cikin su, arba'u shahadatin billah, zai rantsa da Allah har sau huɗu, innahu la min as-sadiqin, cewa da gaske ke yi abin da yake matar ta yi. Wal khamisatu, tukon abu na biyar, anna la'nata Allah alaihi, zai ce la'antar Allah ta hau kansa in kana min al-kadhibin, in ƙarya yake yi. Wa yadra'u anha al-azab, ita kuma abin da zai kare mata azaba, abin da yake nufi da azaba ana haddi, domin idan miji ya zo ya rantse har sau huɗu, to wannan jire ce la'antar Allah ta hau kansa in ƙarya yake, aka ce ke kuma rantse sai ki, laifi ya tabbata kanta, sai a kama ta yi mata shekara a jefe ta tunda matar aure. Amma me zai hana a jefe ta? Wa yadra'u anha al-azaba, abin da zai kare azaba ga barin ta, an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma ta yi rantsuwa ɗaya har sau huɗu da Allah, innahu la min al-kadhibin, cewa mijinta yana cikin mutane ta game da wannan labarin. Wal khamisata, tukon rantsuwa ta biyar, an da ghadab Allah alaiha, ta ce cikin Allah ya hau kanta in kana min as-sadiqin, in hadda da su ga abin da yake da. To ko ga tukon rantsuwar miji ta biyar cewa anna la'ana sallahu alaihi, daga cikin kalmar ne aka Mas'alar aka ciri sunan ita kanta mas'alar aka samu da suna li'ani li qawli zawji anna la'anata Allah alayhi. Ina fatan fahimta. To sai suka ce me zai hana ba za a ciri sunan daga al-ghadab wanda matar ta yi ba, sai aka cira daga la'anatullahi alaihi wanda mijin yayi? Da aka sa cikin jerin kissar mijin ne yake fara yi kafin ita matar, dan haka sai aka ɗauki hukuncin da ya fara zuwa ko lafazin da ya fara zuwa, lafazin da ya riga ɗan uwansa zuwa cikin aya, sai aka ɗauke shi aka sa sunan matsalar da shi a madadin ɗaukar lafazi wanda yake na ƙarshe. Sannan me ne bambanci tsakanin ke la'anatullahi alaihi da kuma ce ghadabullahi alaiha? Shi wanda ya fi ƙarfi da la'anta da gadab. Eh? Eh? Eh.
Akwai ayan da take cewa la'anan Allah ya tabbata cikin Allah.
Eh.
Saboda haka kenan fushi ya fi tsanani ya
Abinda malamai suke cewa fushi ya fi tsanani, fushi na Allah ya fi la'anta tsanani. An gane ko? Fushi ya fi la'anta tsanani. To me yasa tun da aka yi aka tsanantawa matan sama da namiji? Eh? Wato abin da suke cewa shine taurin kanta ya kai matsayin taurin kai. Tunda har mijin ya zo wannan rantsuwar, ya kamata in dai ta san ƙarya take yin sai masa faɗa. Amma saboda taurin kai sai ta tsaya ta kafe, yasa sai aka gallaza mata sama da ke da aka gallaza mata dan shi a karan farko ne. Ina fata an fahimta. Shine wal khamsu anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. To a cikin wannan hadisi akwai mas'aloli da malamai suke kawowa. Mas'ala ta farko da za a iya fahimta cikin hadisin, wato cewa dai idan an zo za a yi li'ani tsakanin miji da mata, a matsayin ka na alƙali, wa za ka fara gabatarwa ya rantsuwa? Miji. Mun fahimta haka dan manzon Allah fa bada'a bizawji fa shahida arba'a shahadatin billah thumma sanna bil mar'ati. Ya fara yi da namijin sannan wa? Sannan matar. To gabatar da miji ɗin nan menene hukuncin sa? Wajibi ne ko mustahabi? Jumhur malamai suka ce sunna ne, haka aka fi so, kar ya saba wa ka'idar ya ce mace za ta fara yi. Wadanda kuma suka ce a wajibi ne, dole ne namijin zai fara yi sannan ita mace. An fahimta ko? Dole sai namiji ya fara yi dan shi ne mai zargi. Ita dan ne za a sake ta fara rantsuwa kawai daga cikin tuhuma, kamar an gaskata kenan. Amma sai da yayin rantsuwa ne sannan labarin miji ya zama gaske. To akwai buƙatar mace ta kawo abin da za ta kare ta shi. In ta yi rantsuwa kuma ta kare ita, ya zama labarin ta game da ita bai zama gaske ba, game da karan kansa gaske ne. Da haka ba za a mata haddi ba na bulala. Ita kuma akan da ba gaske ba ne ba, na ta ne gaske, da haka ba za a yi mata haddi ba na jefewa. To tunda haka ne, ya za a yi kenan? In dai ya tuhumce ta ne kawai da aikata alfasha, kaga za a rabu ne. In kuma abin ba wa alfasha bace ba, yayi wannan mula'ana din ne dan kore da ke tattare da shi. Da akwai lokacin da mutum zai ce matar ta yi da alfasha, baya tuhumar cewa ta da take tare da shi ba nata ba ne ba. Ta iya yiwa ya yarda dan da yake cikin ta nata ne, amma daga baya tana da juna biyu din kuma ya kama shi da wani tana alfasha. Za a ce wannan mutum na biyu shine da wannan ciki? To kaga idan mutum ya yi mula'ana da matarsa dan tabbatar da zina, cewa zina ta yi, to da zaran sun yi wannan mula'ana shi kenan sai a rabu kenan, kowa ya kama gabansa. To amma idan kuma yayi ne dan kore ɗa da ta haifa ko ciki da yake tare da ita, sai san ba cikin su ba ne, kuma zai wannan rantsuwa har guda biyar game da wannan matsala, ita kuma ta yi rantsuwa har guda biyar game da wannan matsala, to kaga wannan cikin shi ba nashi ba ne, ba za a ba shi ba, ba za a jingina masa shi ba. Sannan ita kuma ba za a ce ta yi zina ba, dan ta riga ta rantse ta kare kanta ita ba ta yi zina ba. To wa za a jingina wa dan? Sai a jingina mata da ita, a riga ambatan sunan wannan yaron da ita, amma dan ambace shi da sunan wancan mijin, tunda shi ya kore ya ce ba nashi ba ne. Kuma ba mu da hujjar da za mu ba wani tunda ta kare kanta ta hanyar wannan rantsuwa har guda biyar. Ina ba za mu ta. Matsala ta biyu, bayan sun riga sun yi mula'ana ɗin nan, shin daga yin mula'ana aure ya riga ya mutu, ko kuma a'a sai shi miji ya sake ta?
A nan dai muka ce fa da arba shahadatun billahi thumma sanna bil mar'ati thumma farraqa bainahuma. Malamai suka samu fitowa guda uku. Zance na farko suka ce da an yi mula'ana aure ya riga ya mutu. Zance na biyu waɗanda suka ce a aure baya mutuwa da an yi mula'ana sai miji ya tafi. Zance na uku suka ce ba miji ba ne zai saki, shi alƙalin da aka yi mula'ana a gaban sa shine zai saki matar. Ina fata an fahimta. To duk wannan duka wanne ne da ƙarfi? Miji ya saki saboda me? Dan mun karanta yanzu cikin Bukhari dan ya ce kazabtu alaiha in amsaktuha fa talaqaha thalathan qabla an ya'mura rasulullah. Sai ya sake ta har saki uku tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce. A can kuma yake kuma farraka bainahuma.
Raba tsakanin su ai da tabbatarwa ne, tabbatar da suka
Ma'ana yanzu in suka yi mula'ana har yanzu aure na nan?
A inda misali bai sake ba kuma za a yi
Na yadda, ma'ana yanzu ka tayarka shi ne Shi ne nake cewa idan ka yadda shi ne suke abin nufi da suka yi mula'ana da juna har yanzu aure na nan.
shi ya sake. Tunda bai manzo Allah ya masa umarni ba, sai ne ya ce manzo Allah ya tabbatar.
A gaskiyar al'amari da zarar an yi mula'ana aure ya riga ya mutu. Abin da miji ya faɗa wannan kawai tahsilul hasil. Tahsilul hasil. Abin da manzon Allah ya faɗa sai lantawa sauran mutane yake dan su sani, amma ba da wannan auren yana ba. Kun fahimta da kyau? Abin da ya sa muka ce abin da miji ya faɗa tahsilul hasil ne. Ai manzon Allah ya hana aike su uku lokaci guda. Me yasa bayan an yi mula'ana ya faɗi kalmar saki so uku manzon Allah ya yi ƙyale shi? Ya san haushi ne yake ji, kuma tun ne aure ya riga ya mutu. Dan haka wannan abin da ya faɗa na uku na goyi ne, sun ta haushi ne ba da wani jirgin shari'a. Ina fata mun ta. In yana irin mutane ne zai wallahi ba za ki bari ba. Haka mutum da zai tsaya ba. Shi ma kulle waye da aka yi sai ya fice da ciki uku. Manzo Allah ya ce bai komai ba. Saboda manzo Allah ya ga aure ya riga ya mutu. Daga zarar yin mula'ana aure ya riga ya mutu. Ina fata mun fahimta. To wannan cewa aure ya riga ya mutu da zarar an yi mula'ana shine ra'ayin jumhurin malamai. Cikin sa akwai Imam Malik ibn Anas, akwai Imam Shafi'i da sauran wadansu malamai. To amma su a tsakanin su kuma masu cewa mula'ana ta yana sa aure ya mutu suna tattauna wata matsala. Shin idan miji ya yi mula'ana din da zaran ya gama rantsuwarsa guda biyar aure ya mutu ko har sai mace ta zo ta yi nata? Wannan malikiya ne ko? Imam Malik ibn Anas yana ganin yin miji baya nuna aure ya mutu har sai mace ta yi nata. Domin idan miji ya yi, an fahimta ko, sai ya kasance ita kuma ta tsoron ta ki yanzu ta mutuwa ta ne laifi, sai a yi mata kisasi a matsayin matarsa, aka mata hadisi da nake son a matsayin matarsa. To amma idan sai ba shine aure ya mutu. Shi Imamu Shafi'i ne ke ganin da zaran miji yayi nashi kawai aure ya riga ya mutu. To amma da saura gaskiya. To shi ne Ibn Hajar ke cewa wannan ya amfanin da za a samu idan mun ce da zarar miji yayi aure ya riga ya mutu, ko kuma idan mun ce bai mutu ba har sai mace ta yi nata ne sannan ya mutu, menene samar khilaf din amfanin da za a samu ƙarƙashin wannan sabanin? Shi ne suke cewa amfanin da za a samu shine in muka ɗauka cewa da zarar miji yayi aure ya riga ya mutu, to ma'ana a ce yana gama nashi kafin ta yi nata kuma sai shi miji ya faɗi ya mutu. Idan mun ce aure da mutu da har sai ta yi, yanzu ba tana da gado ba. Idan mun ce da zarar ya mutu fa, ai da zarar ya yi mula'ana ta aure ya riga ya mutu, ba ta da gado kenan. Ina fata an fahimta. Kaga amfanin da za a samu kenan. Ma'ana da wannan da waɗansu hukunce hukunce da za su ginu, kamar su cewa za ta yi ta kaba a lokacin, kaga za ta yi ta kaba ke in dai tana a matsayin matarsa kafin ta yi. Yan ko sai da ta yi ne ka gani ma'ana hukunci ya faɗa kenan. Ina fata an fahimta. To duka waɗannan matsaloli ne da ake fahimta wato ainihin ƙarƙashin wannan hadisi. Wannan hadisi a nan yake Imam Muslim da rawaito, a cikin wurin kuma gashi Imam Bukhari kamar yadda wato ainihin ma karanto shi Kai tsaye wato ainihin daga cikin Sahih Bukhari. Kuma suka ce wannan na nuna hukuncin mula'ana ana yasa a sarari gaban mutane. Domin a nan wurin hadisin riwayar Sa'ad bin Sa'id al-Sa'idi yake ina nan tare da sauran mutane. An gane ku? Imam Bukhari ma ya kawo riwayar da take nuna an yi mula'ana cikin masallaci, sai nuna halaccin yi a cikin masallaci in ta kama a yabon a cikin masallaci. Kuma ya ce kuma yana nuna hadisi yana nuna cewa ya kamata shi alkali ko mai hukunci ya mutu wa'azi, tunda ga manzo Allah ya wa mijin wa'azi, ya ce azabar duniya bai ce da sauƙi, ita ma matar da za ta yi mata wa'azi da sauran. Yana ba da fahimta da sauran hukunce hukuncin zai ɗauka da cikin hadisi. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال للمتلائمين: حسابكما على الله، أحدكما كاذب لا سبيل لك عليها. قال: يا رسول الله، ما لي؟ فقال: إن كنت صدقت عليها فهو بما استحللت من فرجها، وإن كنت كذبت عليها فذاك أبعد لك منها. متفق عليه. وعنه haka an kuma hadisi daga Abdullah dan Umar, Allah ya kare da gare ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi, qala lil mutala'inaini, ya faɗa dangane da wanda suka yi li'anin nan su biyu. An gane ko? Ya faɗa dangane da masu li'ani ɗin nan su biyu, ya ce da su ne hisabukuma ala Allah, yake hisabun ku na wurin Allah. Ahadukuma kadibun la sabila laka alaiha, yake ɗayan ku dai ƙarya yake, dole ba da za a ce ku duk kun yi gaskiya, dole dai ɗaya daga cikin ku ƙarya yake. Wato kaga wannan na ƙara tabbatar da cewa Allah bai san gaibi ba. Sai dai waɗansu za su iya baka ansa su ce eh to wannan hadisin la yatimul istidlal bi. Suka ce saboda me? Suka ce da a ai ko da a ce ya san cewa wance ce ta aika abin da aka zarge ta gaske ne, ko kuma ya san wani ƙarya yake mata, alƙali baya da ikon ya aiki da saninsa sai da abin da shaida ta tabbatar a gabansa. Yanzu idan ka san wani ɓarawo ne, dan ka alƙali ne, sai ka je ka kamo shi ka kawo kotu ka yanke masa hannu. In har kana so to sai ka bari a kawo shi. In kuma sai kana ganin ne ka gamsu shi ɓarawo ne, to a ranar kai ba kai ne alƙali ba, kai ma sai da ne, sai ka tafi ne sai kai shi kara wata kotu. Ko ta alƙali ne yake da amma ba kai ba, kaga adalcin mutunci ko? Wa anhu radiyallahu anhu sai kana bi mutala'in hisabukum ala la ahadukum kadhib, ya ce lalle kai daga cikin ku akwai ƙarya yake. Sai ya ce da mijin la tabila laka alaiha, ba kai ba wannan matar yanzu kuma inda ku bi za ku rage a duniya ba kai ba ita. Kana sai mijin ya ce ya rasulullah, mali dukiya ta fita na ba ta sadaki. Fa kana sai manzo Allah ce in kunta sadaqta alaiha fa huwa bima stahalalta min farjiha. In zargin da ke cewa mazinaciya ce, to ta cinye wannan dukiyar saboda ai kai ma ka taɓa kwanan aure da ita, kwanan auren ya tabbatar mata da dukiyar. Wa in kunta kazabta alaiha, in ko yanzu da kai da da ƙarya kai mata, fa zaka abadu laka minha, to wannan ko aiki ya kamata ma ya nisan ma dukiyar ka in ka mata ƙarya, ba za a bayar ba. Wato sai wannan yin cewa idan an yi mula'ana ba a karɓar muna ba a hannun matar ke. An gane ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: absiruha fa in ja'at bihi abyada sabtan fa huwa li zawjiha, wa in ja'at bihi akhala ja'dan fa huwa lilladhi ramaha bihi, muttafaqun alayh. Dangane da waɗansu da suka yi li'ani tsakanin miji da matar, shi wanda ya li'anin yana zargin matan nan cikin nan nata ba naki ba ne, ya ce sam wannan cikin ba na ba ne ba, kaga ba wancan ne na uwan ba kenan. An gane ko? Yace sam cikin nan ba naki ba ne ba. Ita ko matar ta ce lalle ita ba ita ba ita zama naki ne. Cikin nan sai suka yi li'ani, tunda suka yi li'ani ba riga raba su kenan. Sai yanzu matar tana da ciki yana za ta haihu, sai manzon Allah ya ce absuruha, ku zura mata ido ku gani, fa in ja'at bihi abyad sabtan, in ɗan da za ta haifa ta zo da jariri wanda yake abyada fariqal sabtan, suna masa fassara biyu. Wadan suka ce sabtan tamul khilqa, mai cikakkiyar halitta, sai da ba inda kuke ganin kasawa game da shi jaririn. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu suka ce sabtan ai mustarsilat sha'ri, Wanda ke gashin kansa ya miƙe sosai, an gane ko, yana kwantawa haka a jikinsa, shine sab. Yace in ta zo da shi mai kwantaccen gashin kai, gashin kai mai kyau a miƙe, fa huwa li zawjiha, to dan wannan namijin ta. Wa in ja'at bihi akhala, in ko ta zo da shi akhala, wato akhal ana nufin abin nan, wato ainihin gashin gilarsa ko kuma gashin da ke kewaye da murfin idonsa mai baki, gashin za ka ga mai baki ne. Ina ko wanda za ka ga wannan gashin da ke kewaye da idon su mai baki ne ta yadda ko ba su sa kwalli ba sai ka zamanin sun sa. To shine akhal a larabci, wanda halittar haka Allah yi. Yace to in ta zo da shi da baƙaƙen gashi na jikin fatar ido shine aka hala ja'adan, sannan da gashi a gashin kansa a cikin da juna sai ya ja'ad irin wanda gashin kansa kamar an kama an mummurza an dunkule taka. Fa huwa lillazi rama hadu, to na wanda aka jefe ta da shi ne ba namijin ta ba ne ba. Haka maza Allah ya an gane ko? Ga waɗansu rawayoyin da ba wannan ba sun nuna siffar da manzon Allah ya bayyana ɗin nan, dan wani wurin ya bayyana siffar sama da haka, kamar cewa aka halal aidain sabiqal iliyatayn qad lajja saqayn kaza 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 kaza, idan ta zo da shi kaza, idan ta zo da shi kaza, sai ta zo da shi da siffar da manzon Allah din ya bayyana na cewa ba namijin ba ne ba. Manzon Allah ce in ba dan mula'ana ta riga ta yanke hukunci ba, an riga an tafi, la kana li ma'aha sha'anu, da akwai wani sha'ani da kanina da wannan matar. Ina fata na fahimta. To ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suka ce a ce ana aiki da kiyafa. Kiyafa shine lura da kamanni wajen tabbatar da hukunci, tabbatar wa mutum ɗa ko kore masa. Ina fata an fahimta. Mukaddara misali a asibiti a ɗakin yan haihuwa za ka samu mata uku duk sun haihu a lokaci guda, kuma ne ta ɗauke wuta, kuma duk suka haifi maza. Ita ma'aikaciyar asibiti sai ta garwaye jariran ba da niyya ba, sai aka tashi da safe kowace uwar jariri ta farfado amma bata san waye jaririnta ba. Lalle ga jarirai guda uku, kuma ga mata guda uku da duk sun haihu, kuma duk sun haihu tsakanin ƙarfe 1 zuwa 1 da kwata ko 1 zuwa 1 da rabi na dare, kuma lokacin an yi sa'a ne ba sun ɗauke wuta, kuma janareta babu dinar sun ba da gida ba ba zai yi ba. Abin da wanda ma ya faru tana da gida. Ina da idan wannan jariran kenan. Kaga idan muka ɗauki dan wata muka bai wata ba da niyya ba, mun shigar da ɗa gida zai je ci gadon da ba na ubansa ba, ko mun tabbatar da cewa dukkan ƴaƴan gidan yayyansa ne, ba auratayya tsakaninsu da juna, wanda in ba ɗan gidan ba ne ba akwai aure tsakanin. To yaya za mu tabbatar da kowace ɗanta? To a nan gurin ne sai a aiki da siyasa, sai a samu waɗansu a cikin mutane akwai mayu wajen sanin kamanni, sun kware sun ga wani ya ce wani ai da gani san wannan, wani san wanta ne, kai wani irin gidan su wanta ne, ko da ban san me ya dangantaka ba ko kani ko ɗa ko jika, amma dai irin gidan su wanta ne ko irin gidan su wani ne. Akwai wanda Allah ba su irin wannan basira. To sai a nemo irin su, sai a kira wasu iyayen yaran mazan da kuma mata, sai a ajiye jariran, a ajiye waɗannan, sai a ba su su rinka duba suna gani, su kalli wannan, su kalli jaririn, su kalli wannan, su kalli wannan, sai to wannan na wannan ne, ɗauki wannan ba su wannan na wannan ne, sai a aiki da wannan, shi kenan sai a tafi haka. Ko da an yi kuskure an riga an kuɓuta daga wajen Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wannan shine wus'aha din, shi kenan sai a tashi haka. Tun daga shi wannan Allah ya ce ku lura ku gani, abdiha fa in ja'at bihi abyad sabtan fa huwa li zawjiha, wa in ja'at bihi akhala ja'dan fa huwa lil ladhi ramaha bi. Manzo Allah ne ya ba wani ba kamar ne ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi labarin al-Mujaddad al-Mumni wanda ya zo sami Zaid ibn Sabit, Zaid ibn Zaid, Usama ibn Zaid, a'a eh na'am, ya samu Usama ibn Zaid da kuma shi Zaid bin Sabit. Ya zo ya same su suna kwance, uba ne da ɗa, Amma sun rufe kansu da mayafi, mayafin ba ya da yalwar da za su rufe kafafunsu, da haka sun lulluɓe kansu amma kafafunsu na waje, sai da in ka zo ga kafafun mutum biyu amma ba ku san ko suwaye ba. Idan da yana zuwa da ya kalli kafafun su sai ce kai, wannan kafafun ɗayan daga ɗayan yake duk yadda aka irin juna ne, sai ga shi gaba da uba. Shi ba a lokacin ai ba san ko suwaye mutum da kansa da ke, amma mai izina da shi kamanni. To irin waɗannan sanin kamanni shi ma ilimi ne mai matuƙar muhimmanci mu a hukunci a musulunci, saboda tabbatar da abubuwa a shari'a irin waɗanda kila aka rasa wata karina da za ta tabbatar ko shaida ko bayani, to sai a amfani da irin wannan masana da fanni ne mai zaman kansa. Laraba na ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Laraba irin da ba irin Laraba ne zuwa da Amerika ta Amerikantar da larabcin su, ina ba za mu yinta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمر رجلا أن يضع يده عند الخامسة على فيه وقال إنها موجبة. رواه أبو داود والنسائي ورجاله ثقات. An kai daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amara rajulan an yaba yadahu inda al-khamisati ala fi. Da aka zo wajen mula'ana, manzo Allah ya umarci namijin lokacin da zai rantsu wannan tukon ta biyar da zai da antar Allah ta tana kansa, ya umarce shi ya ɗauki hannunsa ya sa a bakinsa. Wa qala, yana ce masa innaha mujiba, wannan fa ita ce mai wajabtarwa din, wato mai wajabtar da mai azaba idan akan ƙarya kai, ko mai wajabtar da mai rabuwa idan gaskiya ka faɗa dai ka san ko rabu kenan kada matar ku. Innaha mujiba ma'ana kiyaye shi da kai fahimta. A cikin ya halatta alƙali ya faɗi wannan dan tabbatar mutum da zan kan ƙarya ba, dan idan ƙarya yake wa'azi ne shiga cikin zai iya janyewa. Kuma wannan ya nuna dan yayi ta huɗu bai tukar ta biyar ba, za ta yi li'ani dole sai ne sai ya tukar ta biyar. Rijaluhu thiqat. Waɗansu sun sa sai hatar da wannan hadisin da ɗauko da cikin malamai. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه في قصة المتلائمين قال فلما فرغ من تلاؤلهما قال كذبت عليها يا رسول الله إن أمسكتها، فطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wato kun ga Imam Bukhari ya kawo mana can da tsawon sa, shi kuma na Ibn Hajar sai ya ɗauki daidai wurin ƙarshe kawai ya kawo hadisin a nan wurin. To ga shi kuma yake ya sa lamba fa fi sahihain min hadisi sal anna Uwaymir min al-Ajlani qala li Asim ibn Adi, har zuwa ƙarshe kenan ya kawo shi kuma. Wa an ibn Abbas anna rajulan جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال إن امرأتي لا ترد يد لامس. قال غربها. قال أخاف أن تتبعها نفسي. قال فاستمتع بها. رواه أبو داود والترمذي والبزار ورجاله ثقات. حديث من عبد الله بن عباس ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna imra'ati la taruddu yada lami, matata ba ta ture hannun wanda ya kai mata rufta, duk wanda ya hannu zai taba ta ba ta ture hannunsa. To ne yake nufi da wannan zanta? Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce ma'ana kamar yana zargin cewa suna aikata alfasha ne, mazinaciya ce, dan la taruddu yada lami, da wanda ya mika mata hannu zai taba jikinta ba ta ture. Fassara ta biyu suka ce a ma'anar la taruddu yada lami ma'ana tana ma albazaranci da dukiya, duk wanda ya zo mika hannu sai ta ɗauka ta baki. Wannan ma'ana ta yi nisa da yawa. To amma abin da sa waɗansu suka tafi zuwa ga wannan fassara ta biyu, suka ce inda a ce yana nufin la taruddu yada lamis yana nufin ta aikata zina ne, ba sai manzo Allah ya ce a'a ina so da guda huɗu ko kuma ka zo kai mula'ana. To amma sai kawai manzo Allah ya ce da shi garriha, sai ta mana shine garriha, ka sake ta mana. Kana sai ce akafu an tatba'aha nafsi, ina ba zai yi ba. Manzo Allah ba zai yadda ba, ya san cewa matar ka tana aikata alfasha ce ka riƙe ta haka, ba zai yi. Duk da nan alqur'ani ya yarda cewa idan mace mijinta ya mutu za ta tsaya gidan ta ta kaba, Ba haka ba, aka ce sai in ta yi alfasha. In ta yi alfasha sai a kore ta, an ƙwace mata haƙƙin zama gidan ta kaba. Haka in mace mijin da ya sake ta, ita ma za ta zauna gidan ta yi idda in sake da ake kome ne. Sai illa an yatina mafahishatin, sai in sun zo da alfasha bayyana, ma'anar ta zo da alfasha bayyana ta kwacewa kanta haƙƙin da ake yadda ya zama idda, sai a ce tamkin wannan waje. Yalla tawakkali alallah, mutum ya kore ta. An gane ko? To ma'ana kenan shi yasa suka ce ashe maganar cewa la taruddu da lamis su ba za su iya fassara shi da cewa alfasha ba ce ba, sai dai su fassara shi da wani abin da wadanda suka ce abin da yake nufi da la taruddu da lamis ma'ana tana yawan wasanni da mutane, wanda wannan zai iya bayuwa kuma zuwa ga ta fasikanci. Duka dai wannan fassarori da ake dowa wahalar da kai ne, domin hadisin dukkan da ne. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal Bazzar wa Jarh fi hadisi ne dai. وأخرجه النسائي من وجه آخر عن ابن عباس رضي الله عنهما بلفظ قال طلقها، قال لا أصبر عنها، قال فأمسكها. ضعيف ne duk wancan din. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين نزلت آية المتلائنين. Abu Huraira ya ji manzon Allah na faɗa daidai lokacin da ayan nan ta masu li'ani ta sauka. Sai manzon Allah ce ayyu mumratin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysa min Allah fi shay. Duk matar da ta shigar wa mutanen waɗansu gida dan da ba na gidan ba, to ita ba ta da ba komai bace bai ta a wajen Allah. Wa lam yudkhilha Allah jannatahu, Allah ba zai kai ta aljannarsa ba. Wa ayyuma rajulin jahada walada wa huwa yanzuru ilayhi, dukkan mutumin da ya inkarin ɗansa ga ɗan na kallon sa ya ce shi ba ɗansa ba ne ba, ihtajaba Allahu anhu, shi ma Allah madaukakin sarki zai inkarin sa ran tashin kiyama. Yace kai ba bawa da ba ne da yake rahama. Wa fadahu, kuma zai masa fallasa ala ru'usil awwalin wal akhirin, a bisa taron na farko da na ƙarshen mutane. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban. Kuma wannan dai hadisi ne da'ifi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala man aqarra bi waladihi tarfata aynin falaysa lahu an yanfiyahu. Wannan ba hadisi ba ne, asar ne daga Umar, Allah ya kare da gare. Umar dan Khattab ya ce man aqarra bi waladihi tarfata ayn, dukkan wanda ya tabbatar da cewa wani ɗana ne ko da gurgudan kiftawar ido ne, falaysa lahu an yanfiyahu, daga babu ya kuma zai ce ba ɗana ba ne ba. An fahimta ko? Matakar an haifi ɗa kace nawa ne, kai ko da yana cikin kace wannan cikin nawa ne, daga baya kuma baka yi saka janye ba, ya zama naka kenan. Akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa hasanun mawqufun. وعن ابي هريره ان رجلا قال يا رسول الله ان امراتي ولدت غلاما اسود. Wannan daga Abu Hurairah ne. Wani balarabe ya zo wajen manzon Allah ya ce ya manzon Allah inna mar'ati waladat gulaman aswad, matata ta haifo ni jariri baki kirin ne, ni ko gani fari balarabe. Sai ya yi shiru bai ce komai ba. Kaga nan yana jin tsoron kare ce ba na ji ba ne dan a ce za a yi li'ani. Sai ya dabara, labari yake ba ruwa. Wallahi abin mamaki, matata ta haifo wani yaro baki kirin da shi haka. Wato me yake yanzu ba ta'arifi ba? Sai sa Imam Bukhari ya kawo hadisin a babin ta'arifi. Mutumin da ya jirwaye da kamar wanka wajen kore da, shi za a ce yayi li'ani ko ba za a ce yayi ba? Suka ce ba za a ce yayi ba, tunda bai fito shi ba sai ƙyale shi haka. Ta'arifi. To lokacin da ya faɗa haka, kana sai manzo Allah ce hallaka min ibilin, in kana da raƙuma? Qala na'am, ce eh ina da raƙuma. Kana sai manzo Allah ce fa ma alwanuha, yaya kana raƙuman naka suke? Qala humrun, ya ce akwai jajaye cikin su. Qala hal fiha min awraq, daga cikin su akwai baki mai ratsin fari ko baki mai ratsin ruwan kasa, shine awraq. An gane ko? Qala na'am, ya ce ƙwarai akwai ƴaƴan raƙuman da zaka ga wato baƙaƙe ne masu ratsin ruwan kasa kasa haka, masu ratsi na kasa kasa, ba baki wulik ba kenan, shine aurak. Kana sai ce fa anna manzo Allah ce fa anna zalik, to ya aka yi jan raƙumi sai ya haifi wani baki mai ratsin kasa kasa a jikinsa, yaya aka yi haka? Da ba ja sai ya haifi ja ba, jar taguwa ba sai ta haifi jan jariri ba shi ba, to ya za a yi ta jar raƙuma ko kuma jan raƙumi ya yi bayi da raƙuma ta mace kuma a sami ɗan raƙumi wanda yake auro haka baki mai ratsin fari jikinsa? Fa anna zalika, ya haka ta faru? Kana sai wannan balarabe ce la'allahu naza'ahu irqun, me yiwa wato dangantaka ce ta jashi. Abin nufi A can cikin kakannin kakanninsa na sama an samu mai wannan baki mai ratsin kasa kasa, shi yasa sai yanzu wannan kamar sai ta fito yanzu. Fakala sai manzo Allah sai fala anna ibnaka hadha, fala anna ibnaka hadha nazahu irqun. Cikin wannan naka mai yawa can a kakannin kakanninka akwai wani baki, shine sai bakin ya fito yanzu. Abin da yanzu mace ce take da miji, duk suna nan su bakaken fata ne yan Afirka, sai kawai ta su balarabe fari sallo dan ne ko ya ba ne ba. To wanda yake baraka ba ne sai kawo shaidu guda huɗu, ba kai abin da bulala ta ba. Kuma shi ma mutum bai sai kore bai ce ba ɗansa ba ne ba. Mai yawa a cikin kakannin sa ko wani balarabe, sai kamar ta ɓoye sai yanzu ta fito. Mai yawa a cikin kakannin ita masu akwai wani balarabe, sai kamar ta ɓoye sai yanzu ta fito. Ina fata an fahimta. Sai wannan ke nuna alwirasa, a ce ana yin gado, gado na siffar halitta, gado na hali, wato zuciya ko haƙuri, an gane ko? Gado har na sauti, wani lokacin gado har na cutuka. Idan cikin kakannin kakannin ka ko mai cuta iri kaza, akwai cutar da ake yin gadon ta. Ina fata an fahimta. Da gado kuma na launin fata, kuma wannan cin gado din ta iya yiwa ka ƙi gadar mahaifinka. Wato Allah bai kaddara ka gaji mahaifinka ba, bai kaddara ka gaji kakanka ba, sai kakanka na biyu ko na uku ko na huɗu, duk suna iya yiwa. Wani kakanka na biyar na da wata sifa, sai sifar wannan ta koya a cikin dukkan ƴaƴansa da suka biyo bayansa, sai kai da ka zo wanda tsakaninka da ke wajen wata takala biyar ko shida, sai sifar ta fito a jikinka. Ina ba ta fahimta. A ce kenan dan ɗa ya sha bambanci da launin jikinsa na babansa, ba za mu ce ba ɗansa ba ne ba. Dan ɗa ya sha bambanci tsakanin da launin sa, ba za mu ce ba da launin sa ya sha bambanci, ba za mu ce ba ɗansa ba ne. Dole in dai akwai aure shi kenan magana ta kare, alwaladu lil firash wal ahir al hajar. Dole mu ce kawai wannan shine uban wannan yara, ko da balarabe ne shi ko yanzu ga shi nan baki ne shi. Ina ba ta fahimta. Sai bayan akwai tuhuma, to wannan ne kuma da bare ta. Ya akwai tuhuma, irin matan da suke zuwa nan gurin su ƙyale mazajen su tafi Dubai ko su tafi Jidda, su je su zauna shekara 4 ko 5, sannan sai su dawo da wani dan balarabe. To ga wannan akwai me tuhuma, ba za mu ce ta yi zina ba tunda ba mu da shaidu guda huɗu, amma dai akwai tuhuma, miji ba zai iya samun natsuwa ba kan irin wannan. To irin wannan ko dai yayi mulana in yana so ya kore dan ya ga tuhuma ta yi ƙarfi, to ko ya ja bakin sa ya shiru, ya tattara sai ba ta takarda ya sake ta yi shiru, kada cewa kowa komai, ya banza da ita kawai. Ina fata an fahimta. Dan idan yana jin tsoron mula'ana. Shi yasa suke cewa wato shi abin da ya shafi li'ani, akwai lokacin da yake zama wajibi mutum ya li'ani, akwai lokacin da yake zama ja'izi. Me wajibi mutum ya li'ani? Tun mutumin da gashi ya gama ta sikiri da mutum tana aikata alfasha tsakaninta da wani kamar tun da tabarya bai samu shaidu guda huɗu ba, to wannan suka ce wajibi ne yayi li'ani dan a tsayar masa da hukunci Allah. Kila la'anin sai sa ta tabbatar ta yi itirafi, in ta yi itirafi gaga za mata kisas. An ko ba haka ba, Allah akalla li'anin ta zai sa so rabu kenan shi da ita. Dan bai kamata ba dama a ce kai dan gari kuma kana tare da wanda take mutuniyar banza, ko kai ta gari kina tare da wanda yake mutumin banza. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Haka Allah fata cikin suratul Nur dan da kisar Aisha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato at-tayyibuna lit-tayyibat din kenan. Shi gashi annabi at-tayyib, Aisha kuma at-tayyiba, sun dace da juna, sun yi makin da juna. An gane ko? To saboda haka suka ce wannan kenan. Waɗansu suka ce a'a, ba za mu ce dole ne yi la'ani ba, sai dai mu ce masa lalle ya kamata yi la'ani, amma in yaga ba zai iya yi ba, to abu na biyu da yake dole ya yi shine dole ya sake ta. Kada faɗa kowa ne to sai dai sake ta. Duk mutane su yi ne ya faru, sai ba ruwan sai na sake ta. Ba san ko ba wanda ya zai ce kuma dan me ka sake matar ka cewa dole sai ya san labarin. Ba wani alkali ko wani shugaba na musulunci ko wani amir da zai zo ya kira ka sai kai bayani. Babu wannan. Wa fi riwayatin li Muslim wa huwa yu'arridu bi an yanfiyahu. Wato wancan mutum ya ce inna imra'ati waladar gulaman aswad wa huwa yu'arridu bi an yanfiyahu. Wato kamar yana da waye da kamar wanka wajen ƙoƙarin kore wannan da ya ce ba ɗansa ba ne ba. Haka Muslim ya nuna a cikin riwaya.
Wa qala fi akhirih, ya faɗa cikin ƙarshen hadisin, wa lam yurakhis lahu fil intifa'i minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa, bai ba shi rahusa ba wajen ƙoƙarin ya kore ɗan nan, sai ya kiyar islam ba kai saka kore ba. Dan kai launin ku ya zama daban-daban, ba kana da ragon ba suna haihuwar kaza. A lokacin za ka tunki a fara, ragon da ke cikin garken yake bin wannan tunkiyar ko tumakin shi ma fari, amma sai a haita shi sai a haihu wannan tunkiya rabin sa baki rabin sa fari. To daga ina samu? Daga can cikin kakannin sa na da ka'idar kai. In dai mutum ya ba wannan ansar, shi ma haka idan an zo gida aka samu wani haka sai a ce shi ma daga can cikin kakannin sa na da. To ina ganin sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya tsare mana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko akwai sanarwa na wa'azi yau a wurin jaki insha Allah ba ta isha yi ne. Malam, tambaya na farko ce kamar a mace, to yanzu an yi bayani akan cewa idan mutum ya samu masu suna wannan aiki ga yadda ga hanyar da zai wajen li'ani. To ita mace ta samu mijinta yana wannan aiki ba.
Wato mace tana iya wa miji da ani, ita ma kuma za ta yi ba. Wani tana da dama ta je ta kai ta kara don alƙali. To duk da haka idan an fara shi ne zai fara, kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna. Amma wasu malaman na ganin wanda ya fara zargi ka'ida shi ne zai fara. Domin duk da ayar ta nuna fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamin sariqin wal khamisa anna la tallaha alayhi kana wa yadra'una al'azab, haka bi da wawan ɗin nan la yaqtadi tartib, baya nuna dole ga wanda zai fara sannan wani, saboda aka ne da wawu ba da summa ba. Ko amma hadisi an nuna ba da bi kaza summa kaza. To da haka wannan shine ya jawo tanazu'i cikin cewa miji zai fara ko mace. Waɗansu dai sun tafi akan ka'idar cewa duk wanda yake shine ya fara kai kara to shine zai fara kenan. An bai da ku?
Shi ba mijin su samu yana aikata alfasha.
Eh, to tana da shi guda huɗu?
Ba ta.
To lokacin da ta faɗa alƙali ba zargi ba ne take kenan?
A yanzu kenan suna cikin ne an hukunta shi ne akan miji da mata. Yanzu idan wani kawai ya samu wannan
Ai kuma wannan matar ce ta ga mijinta yana yi.
Ba ita ba hukunta.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ya matsayin mutumin da yake da mata kuma amarya ce, sai da wurin aiki, sai kuma wani uzuri ya dawo da shi, sai ya ga ƙofa a rufe, da ya kankwasa mata ta buɗe, sai ya ganta da wani, amma dukkan su akan sura cikin su. Malam, yaya mutumin zai je a yi li'ani ne ko kuma zai ci gaba da mara ita?
Idan ya ji aka liyani ai yayi ganganci. Tunda bai ga suna aikata wani abu ba. Shi wancan sahabin Uwaymir ai ya gan su. Lalle zai ga abin da zai ƙarfafa masa zato. Amma mutum yana nan a matsayin sa na zato da ba zai kai daraja ta yaƙini ba. Wancan sahabin shi abin ya kai masa darajar yaƙini, ga shi ya gan su suna cikin aikata alfasha. Amma wannan ya shiga. Mai yiwa an kulle ƙofar kenan kafin a fara wani abu Allah ya kawo shi. To kaga ba zai ce an yi wani abu.
Shin malam sahabi da ya li'ani da matarsa ɗin an gane cewar waye mai gaskiya a cikin su ko kuma ba gane ba a hadisin farko?
A hadisin farko mu gane ba. Ba wani abin da ya nuna mana. Dan na karanta mana hadisin mun ji.
Assalamu alaikum. Tambaya ce mace ce a yake shi ne ga ɗan yin shi ya yi zina da matar kawunsa, sai ya tuba, to me zai ce wa kawun nasa?
Kada ya ce masa komai. Da zai ce masa komai. Kada ya ce masa komai. Dukkan mutumin da ya aikata da alfasha daidai lokacin da ba wanda ya gan shi, malamai suka ce abin da ya fi zama a ala gare shi shine ya tuba tawbatan nasuha, ko kotu bai kamata ya kai kanshi ba. An fahimta ko? In mutum ya ga ya kasa samun kwanciyar hankali, yana da ƙarfin imanin da har ya kai kansa kotu dan a yi masa haddi, yayi ikrar, shikenan. Amma malamai sun tattauna matsalar inda zai samu tuba taubatan nasuha zai fi masa alkhairi.
Saboda tsawon kwana din yana da amfani ga mutum na gari. Saboda manzo Allah ta sayar nasi man kana umruhu wa hasuna amalu. Kowane minti yana da kimarsa. To idan da zai sami yin tuba to watan nasuha, sai ka yi masa abin da haddin zai masa. Haddin ya kankare zunubi ne ai. To shi ma tuba da wata nasuha kuma tana kankare zunubi. A sarar kuma an kankare an sai ya hatiku ranar lokacin a wannan kuma sai ya cike gurbi da ayyuka na gari. To wannan zai fi masa. Shine hujjar malamai na cewa da in dai ba wanda ya gane shi sai kai sai tuba tsakanin shi da Allah ya.
Kuma ya rufa dangin sa.
Kuma ya rufa dangin sa asiri, ya rufa matar, haka dai abubuwa da dama dai wanda idan ya fade su za su iya lalacewa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. To wancan da aka yi magana nan wanda ya rufe ɗaki da matarsa daga baya ba samu kai ba. Sai shi wannan mutum menene hukuncin sa ko ne ya kamata a masa?
Sai ya kai shi kotu, alƙali ya masa ta'aziri. Da wanda ba zina yayi ba, ba kama shi da laifin zina ba, amma an kama shi da laifin shiga gida ba da izini ba, har da shiga ɗaki, har da kulle ɗaki. Kaga alƙali sai ya ga wani irin ta'aziri ya dace ya masa. Shi kuma babin ta'aziri an bar shi ne bisa ga ijtihadin alƙali. In ya ga zai masa bulala wanda bata kai ta haddi ba kamar 80 haka ko da 5 sai yi. Sai dai a gaskiya wato maganar bulala ɗin ne suna muna ba. Kaga wajen hukuncin bulalar nan mutane suna ɗaukan yadda hukuncin yake a cikin waɗansu littattafan fiqh, wanda wannan bulalar in dai za a yi ta yadda wannan littattafan suka bayyana ba ta da wani amfani. Domin wai za a riƙe bulalar ne, shi ne yin bulalar na farko kar ya tafe hannunsa haka ta yadda zai raba dantsansa da hamatarsa, a'a dantsansa haka har zuwa hannunsa na makale jikin hamatarsa haka, kuma zai kama bulalar ne a haka wai a haka sai ya rinka haka wani kyau haka ya wani haka ba sani ba. To shi ne aka suna fara kama wani ya sha giya, za a masa bulala 80, aka kawo shi a gaban alƙali, a gaban kotu aka tsara jama'a aka kyau aka kyau za ta ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya shida, har aka je 80. Aka gama ya sake yi kan alƙali da ya ce an gama, sai ya buga gasar sai ya sa. Kaga inda ya tafi sosai ba zai wannan tsira. Allah kuwa. To yadda abin yake a sunan manzon Allah, akan samu mutum da ya tsaka tsakiya, ba wanda ya fi kowa ƙarfi ba, ba kuma wanda ya fi kowa rago ba, irin tsaka tsakiyar nan. Kuma a same ta ma bulala tsaka tsakiya wanda ba za ta karya shi ko ta masa targaɗe ba, amma zai ji kuma ya kauce wa fuska, kuma kar a bar shi ya sa riga mai kauri kamar yadda kuma ba za a kwabe shi ba, da rigarsa a jikinsa madaidaiciyar riga.
Na'am.
To wannan mutumin ya rinka dukansa iya karfinsa, ba wai tsaya zai wani tautar ta haka bai ba za a daina barna ba. Duka za a masa, a lakaɗa masa duka sosai ya ji a jikinsa. Eh, yadda dai zai ji jiki sosai, in ya kama a riƙe shi ma a riƙe shi. Amma kawai riƙe abin nan kaga ai tun da abin Allah ta suna azab,
Gaskiya ne.
wani ya tare azaba wa ma ta'ifatun, amma ma Allah ta suna azab fa alaihim rizqu ma al muhsanatu min al'azab. To a kaga shi akwai wahala kina cikin sa.
Assalamu alaikum.
Da haka sun ga abin da yake kawo wannan matsalar shine a tsaya ana ta rikici a kan za a yi shari'a, waɗansu kawai malamai za ta yi da malikiya za a yi kaza. Ba shari'a musulunci ba ce ba? Shi ke naka ce za a yi Qur'ani da hadisi. Ya zama laifi.
Malam, ina matsayin a auren da miji ya tuhumi matarsa da laifin zina, amma ta amsa cewa ta yi nan, amma ta roƙe shi ya yafe mata, sannan ya yafe mata, suka riga da suka ci gaba da zama auren su. Shin auren yana nan ko kuma baya nan?
Ai dama daga yanzu na tabbaci ki nuna aure ya mutu ba. Sai dai shi ne in dai ba ya da tabbas ɗin ta daina, to shi gaba da zama da ita ya zama shirme kenan ta sarari. An fahimta ko? Dan ba ka zama da wanda ka san mai barna ne yana saba Allah, kai ma kana tarayya cikin wannan zunubin in ka sani. Duk wanda ta san mijinta yana aikata zina kuma take tare da shi, to tana da wani rabo na zunubin wannan.
Subhanallah.
Duk wanda ya san matarsa suna yi kuma yake tare da ita, to yana da wani rabo na wannan zunubin. Dan ya zama da yus kenan shi mijin. Da yus kuma Allah ya la yadkhulul janna.
Subhanallah.
To saboda haka sai a kiyaye wannan sosai sosai. Mutum zai zama ya ɗauki mataki ne sosai a matsayin sa na namiji.
Malam ya ga ɗin ba ne ko?
Me?
A wannan ba na.
Alfasha kowace iri ce inda ta kai matsayin kaba'ira ya kamata miji ya abin nan, sai dai zinadin ya fi zubar da mutunci saboda wasu ababai masu yawa. Ah, kamar yanzu mace ta san mijinta mashayi ne, shi gaba da zama da shi ba da amfani. Ko.
Ko ta san baya sallah kwata kwata, ko shi ya san ba ta sallah. To wannan rabuwa ake fatawar manyan malamai sai su kawai a rabu. Dan ba wasa da addini ba. Wasu mutanen mu sai su ɗauka shi auren ya fi addinin gaba ɗaya. Ba su ɗauka shi auren wani ɓangare da cikin addini ba, shi auren gaba ɗaya ya fi addini. Musamman idan har haihu to shikenan babu yadda za a yi. Miji ya yi zina ya sha giya, wani ma ya nemi maza ya barna sa, kuma duk masu za su ne kuma dangin da masu ne sai ta wai ayya za a an haihu. Ba za a zuwa musu ba. A je a bayani gobe kiyama.
Ai ce barnan ma ba a tuna ko.
Ƙwarai da gaske in kike barnan ma ba a tuna.
An san komai yana yi, komai ko yana yi ba ko a
To wannan yana daga cikin abin da yake lalata al'umma. Ba komai sa Allah ya tsira banu Isra'ila ba sai wannan. La'anta da duk aka wa banu Isra'ilawa wannan shine laifin. Kai abin da ma bai kai wannan ba fa. Dan manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Hadisin da ka iya fassara wannan da ibn ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam da shi. Me sai da banu Isra'ilawa suke shine za ga mutum ya san dan uwansa ko abokinsa yana aikata wata alfasha. Zai ce da shi ittaqillaha, ka tsoron Allah ka daina. Yace gobe ya ci gaba da yi, amma kuma bai hana ya zauna ya ci abinci tare ba, ko su sha wani abin sha tare, ko a gansu tare suna yawo. Jibi sai ta wani kan tsoron Allah ka daina, ya ki dainawa, kuma gobe a ganku kuna tare. Kaga kana faɗa din ma kenan fa. Yanzu me laifin da suka yi a nan gurin da ba su yanke alaka tsakaninsu da kowa? To shine manzo Allah sai fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd. Sai Allah ya ɗauki zukatansa ya maka da juna, sannan ya la'ance su ya tsine musu albarka. Irin yau da muke ciki ne, kawa ta san ƙawarta tana alfasha ba za ta hana ta ba. Kani ya san wasu na alfasha ba zai hana ta ba. Uba ya san ƴaƴansa ko ɗansa yana yi ba zai hana ta ba. Miji ya san mace tana yi, mace ta san miji na yi, ko ma na ya san ɗan uwansa na barna amma ba zai hana ta ba. Sai a yi taiwa juna kara, wata kara ta babu gaira babu dalili mara amfani. Abinda mai Allah ya faɗa ya yi lan yakuna fasikan fa yajibu hijranu, yajibu bai ce yajibu hijranu. Ai ba wani istisna'in cewa in dan uwanka ne ko uwanka ne ko wani kaninka ne ko ma waye, inda aka masa wa'azi, ko musamman waɗanda suka fi kowa haɗari a cikin masu alfasha, al-mujahiruna bil ma'asi. Dan manzo Allah ya ce dukkan al'umma ta ana sa musu rahama illa al-mujahiruna, sai masu fito da alfasha a sarari ana ganin su suna yi ba sa jin kunya kowa, saboda su kawai su suna cin gashin kansu ne, ba wanda ya sa kowa hana su. Al-mujahiruna bil ma'asi kenan. Wanda ya koya alfasharsa ya koyi, akwai wani ɓangare na takawa ta sarari wanda watan wata rana zai sa ke daina. Amma wanda ya fito fili yana yi bayan shi yayi kuma yana ba mutane darasi cewa ku ci gaba da yi, to sai ya ɗauki zunubin sa da zunubin adadin wanda suka gani suka koyi. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'aluna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Haka Allah faɗa a sarari. Saboda haka wannan ya kamata lallai mu shiga taitayin mu. Wannan rashin inkari din shi ya jawo wa banu Isra'ilawa aka lance su, kuma shi yake jawo rushewar kowace irin al'umma a duniya da sunan yanci, da sunan kai ya waye, da sunan zaman zamani. Ba wanda ya sayawa kowa magana. Wannan shi ya lalata mana tarbiyya, shi ne kuma ya lalata mana tattalin arziki, kuma shi ne ya lalata mana siyasa, shi ya lalata mana dukkan komai namu. Kuma sai mun koma da ɗin nan da muke rainawa muke ganin gidadanci ne, sai mun koma wannan rayuwar sannan al'amuran mu za su gyaru. Duk wani ɗan shekara 30 zuwa abin da ya 30 a cikin mu nan wurin zai iya tuna cewa ya taɓa yin laifi yana yaro, kanin babansa ya kama shi ya masa bulala, ko wan babansa ko makwabcin, ba dangi iya babu na ba. Mutum ɗaya dattijo a unguwa sai haɗa yaran unguwar ya musu ɗan banzan duka, ba wanda yake komai. Amma yau kanin ka uwa ɗaya uba ɗaya, idan yaron ka yi laifi ka ci za ka masa bulala, sai uwar yaron ta fito a gaban kanin ka ta zazzage ka, ta ce bari sai ka haifi naka kai, kuma kanin ba zai ce komai ba. Mai imani sai zo ya ce ka ai wani sai dake haƙuri, mata sai haƙuri. Kaga zama ne ake na ƙarya, zaman boko zama na nasara. To wasu mutanen musulmai ba sa iya gane tsakanin boko da ma'anan al'adar bature ta cikiyanci da rashin kunya da fitsara da kuma boko a matsayin sa na ilimi. Wanda mutum ya yi boko sai ya ɗauko al'adar nasara sai sa a gidansa, shi kenan yana ganin kuma ya waye. Ka zama ɗan kauye baka sani ba, domin duk mai koyo a wurin wani ɗan kauye kenan ba gidaje. Kai ya kamata a koya a wurin ka kai musulmi mai shi wancan baya da kifa kidan sai ne layo sai. To amma mutane ba za su gane wannan ba.
Saboda haka wannan tsarin na tarbiyya irin na da sai an farfaɗo da shi, an dawo da shi. Kuma da duk wanda ya zo unguwa, kowa ta shi ƙasar Hausa ya san wannan, duk wanda ya yi bako a unguwa sai ya kai shi wurin mai unguwa. Sai an zo masallaci wurin su za a gan shi a ce ai bakon gidan wani ne. Amma in sai mutum ya zo unguwa ya kama gida ko ya saya ko ya haya ya kulle gidan ba kowa a ciki, ya zo ya fita, shi da wanci shi da wani me suke yi, kisan kai suke yi, yanki kawuna suke, ba wanda ya sani ko ba wanda zai tambaya. Yanki na shirme kenan. Shi bambanci tsakanin yanci a musulunci da banki da yanci a arnanci, yanci a musulunci yana da ka'ida da sharuɗa. Yanci a arnanci ko sai aka bar shi babu ka'ida. To shi kuma ka'idar ɗan adam in dai kace ka ba shi cikakken yanci, to a cikin cikakken yanci din akwai toye wa sauran mutane yanci. Shi kadai ne zai samu dubban jama'a su rasa nasu. Misali, wani zai da yanci ne shi a matsayin sa na wani saurayi mai ji da isa, babansa kaza ne, ya zo sai katuwar rediyo da manyan manyan speaker ya danna irin kaɗe kaɗen na ƙasar Turai da sunan ne in kana makwataka da shi ba za ka iya barci ba, wai kuma yancin dan adam ne. To dan Allah shi kaɗai ne dan adam ko kai ba dan adam ba ne da kuke makwataka da shi? Kai ba ka da yancin a barka kai barci, kai ba ka da yancin a barka kai salati da istighfari, kai sai a bashi yanci ya cikin ya zo na yanci ne. Shi yasa kaga da sunan da yanci yanzu ba a shekara a America sai wani ya ɗauki bindiga ya zuba albarushi ya shiga makaranta sakandare ya harbe kowa. Yanci yanci ya zama arnanci kenan. To ai su mutanen mu dama je mage suke yi. Shi je mage ya fita daga cikin dangin tsuntsaye kuma bai shiga cikin dabbobi ba. Domin dangin tsuntsaye suna da hukuke suna tashi sama. Jemage ya tare da su a wannan, amma su kuma tsuntsaye ba su da haƙori, jemage rai. Dabbobi na kasan suna suke da haƙori, to amma su ba su da fufuken sama. To shi zaki jemage sai masa ka tsakiya. To shi ne abin da mutanen mu suka yi. Wato da suka koyi abin da ɗan bature ɗin, a maimakon abu mai kyau za su ɗauka wanda zai amfani sa a rayuwa su riƙe shi zai amfani da shi, galibi ba shi ake ɗauka ba, sai a ɗauko rashin ne. Sai a zo a yi kai da sunan yanci da sunan wayewar kai. Wannan kuma sai a hankali.
Assalamu alaikum. Malam, ina son a ja hankalin ƴan uwa ɗalibai domin akwai masu cewa wai abin nan mazinaciya abin nan karuwa in ta tuba ba za ta iya istibra'i ba, wai babu hadisi.
Eh?
Wai karuwa ta tuba ba za ta iya istibra'i ba, babu hadisi.
Ina dai ba gaishe ba. Bai kamata mutum kawai ya ce babu ba. Ina da za mu karanta babun idda da istibra'i nan gaba kaɗan cikin nan za mu gaishe. Shi ne ma abin da zai biyo baya ko? To sai babu hadisi kamar wannan ai sun faɗa ne dai kawai. Akwai hadisi.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar a cikin karatun da muka yi, ka yi bayanin kan cewa misali idan mutum ya ga matansa tana tare da wani, yana iya kawai ma kansa ya sake ta kawai ba tare da ya faɗa ma kowa ba. To idan Allah ya kaddara wannan saduwan da suka yi da wancan din aka samu ɗa, wa za a jingina ma ɗan?
An yi wannan turan nan.
Na ji tambaya na gurin babu zan dake.
Idan mutum ya cikin matarsa tana cikin idda ciki ya bayyana nawaye. Nasa ne.
Ba da ma yin tare.
Yanzu zai iya yin inkari in ya samu tabbacin ba nashi ba ne, kaga maganin ya koyi babu sai dai liyani. Sai mu koma kan hukuncin malamai da suka ce in ka samu tabbas juna biyun nan ba naka ba ne to karɓar shi ma kuma ya zama zunubi kenan. To babu yadda zaka korewa kanka sai in kana da shaidu guda huɗu ko li'ani. A nan sai li'ani ya zama mai wajibi. Dan ya zaka ka riƙe ɗan da ba naka ba ka ci gaba da tarbiyyanta sa a matsayin naka. Ka sa waɗansu hukunce hukunce su ginu na cin gado da haramcin auratayya tsakanin su da sauran 'ya'yanka. Da kuma wajibcin sada zumunci tsakanin su. Bayan kuma ba ɗan gidan ba ne ba. A nan sai zama wajibi kenan mutum ya yi li'ani kenan. Kamar da wasu malamai suka nuna.
Cewa idan abin nan mutum ya tabbatar da cewa ciki ba nasa ba ne kuma bai yi li'ani ba, wannan cikin za ta gaje shi kenan.
In dai bai li'ani ba kayan nashi ne dole shi zai karɓa.
To wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka san sunan mutum ba to sai ka kira shi da suna, sai ka kira da wani Abdullahi. In haka ne to malam sai ka mana ko da wata misali.
Kamar ya wani Abdullahi.
Kamar misali ga wani sunan sa Isa, ba san sunan mahaifinsa ba, ta ce Isa Abdullahi.
To ban san wannan hadisin ba gaskiya. Kila akwai ne ban sani ba.
Abin da muke tafiya da shi a doron ayar Qur'ani a wannan matsala, Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa innahum ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din. To da baka san sunan baban ba sai dole sai ka sani ba, sai ka ce akhi billah, dan uwana a musulunci. Ba dole ba ne sai ka ambaci to sai ka ce wani dan uwana na musulunci, shikenan haka Allah ya rubuta cikin Qur'ani. Amma wannan hadisi naka ban sani ba, ban sani wallahi.
Malam, tambaya na ƙarshe ce, ni ne nake sai da kaya, sai wani ya zo cansa ₦100, wani kuma ya zo cansa ₦100, 150. Waya cikin wannan kasuwancin na babu adalci a ciki?
Waye ce babu adalci? Duk wanda ce babu adalci sai baka hujja. Ba wanda ya ce wajen zaka sayar da haja a kasuwa sai ka sayar da ita kan farashi ɗaya. An gane ko? Kana da ma ka sayarwa da wannan 150, wancan ka sayar masa 200, wani ya zama ka sayar masa 90. Kan damar ka ce hajar ka ce ba sai ya je maka iyakacin riba da zaka taimaka ƙarfin shari'a. To amma ce ka zanto mai tausayi da jin kai. Shi yasa ma da aka yi tsadar farashin kaya a Madina, waɗansu suka je wurin manzon Allah suka ce ya kamata ya kai da farashi. Manzon Allah ce inna Allah huwal musa'ir. Mun karanta hadisin anan kuma. Yace Allah ya kai da farashi ba ni ba. To amma dan kuma da suka ce sai fa in an ga akwai lalacewa da tabarbarewar halayen yan kasuwa, da gwamnati na da dama ta farnanta price control, wato ai at-tas'ir, sanya farashi kayyadajje ga dukkan mudun gero ko na shinkafa ko kilo na gero ko na shinkafa ko na gishiri ko na suga, dan saboda maslaha sun mutane sun lalace da yawa. Amma in mutane na takawa ba a yin wannan. Wa alaikum salam.
An tabbatar cewa idan mace ta yi zina, ɗan a shar'ance namijin da suke da rai to shin idan ka samu misali ka samu mace a wannan cikin, shi wancan wanda aka tabbatar ya mata na cikin zai iya auren wannan ɗan?
Me kawo wannan matsalar yanzu? Bar sai in ta faru ka zo ka tambaya. In ta faru sai ka zo ka tambaya. Sai mu ga da Hanafiya za mu ko da Shafi'iyya, dan su suke da rigima akan wannan matsalar. Mutum a ce ya yi fasikanci da mace sai ta haihu kuma ta haifi ya mace, tunda ba ɗansa ba ne, wai ya halatta daga baya je ya auri wannan ya dan ko bai halatta ba? Shafi'i yana ganin innal halala la innal harama la yuharrimu al halal, innal haram la yuharrimu al halal. To wannan matsala ce ta rikici, amma da tunda bata faru ba ba zan faɗa ba. Sai in ta faru tabbas, yanzu kana tsammanin inda za ta faru ya za a yi? Shine tambayar ka. Rannan nace da ku zihari miji da yake yi wa mace zihari ko a lokacin da makaranta babin zihari, don nan ya ce wanda zai zahiru na bin nisa'i. Jiya na fara safe ina nazarin cikin wani littafi na Shekul Islam cikin Majmu'ul Fatawa, sai ga ya kawo matsalan mace ma tana iya wa miji zihari. To amma bayanin haka ya kawo shi a taƙaice ba tare da ya kafa masa dalilai da hujjoji ba waɗanda za su abin nan. Na faɗi wannan don saboda amanar ilimi. An fahimta ko? Ma ci gaba da bincike wata rana mu ga dalilin da ya dogara da shi. Amma dai ya nuna in mace ta yi zihari ita ma ta ce da mijinta kai ɗin nan kamar ubana ne, to ma'ana sai ta yi ne, sai ta yi kafara da nan, kamar da in shi ne faɗa zai kafara, haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. To saboda haka gobe idan Allah ya samu tafsir da za a yi ko Malam Ahmad mun haɗu da shi jiya a Jos, dan haka yana kan hanyar zuwa gobe daga Jos zai taho nan ba sai ya koma Kano ba. Ana dai ƙara faɗa mutane cewa dangane da rasuwa da aka wa shi Injiniya Zubairu, ya kamata waɗanda suka samu dama su je ta'aziyya, ko mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko sama da haka. Ina nufin ko a haɗe ko kuma a rarrabe, duk wanda aka je da yayi. Inda a ce za mu samu dama mu je kamar huɗu biyar haka, ina da rarrabe. Nan garin al'adar ku da zuwa wajen ta'aziyya, ina jin da rana ne ake zuwa, ba a zuwa da daddare ko? San kowane gari nasa al'adar daban. Kowane lokaci ana zuwa? Eh? Safe da rana ko? To ina ga dai ina da kamar gobe mu dai nan ko da ne da malam Awwal da dai wanda muka yi sallah azhar sai mu je ko lokacin sallah azhar, wanda ya samu dama ya zo muka je tare to wanda kuma je daga kan wurin shi kenan shi ma dai ya halaka. Amma dai daga nan in mun yi azhar za mu je dan mai mustaziya insha Allah ta'ala. Ai gobe a ai surar da muka yi ta ƙarshe ina jin suratul ma'arij muka yi ko gobe za mu tashi suratul Nuh alaihi salam insha Allah. Assalamu alaikum. Amma yanzu za mu amfana da lokacin daga nan har zuwa lokacin da za a yi isha'i a da abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi tun daga shi Allah ya kawo mana Malam Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Akan muka Allah amar din barka da zuwa.
Saboda haka duk wanda yake da tambaya ko cikin karatutukan da muke na yau da kullum ko waɗansu al'amura daban dai wanda za su iya amfanar da mu don mu amfana da lokacin har kafin nan zuwa lokacin da za a tashi. Kuma galibi wani lokaci tambaya ta kan binciko wani sashi na karatu wanda yin a littafi za a bi shi sai a daɗe ba a je kansa ba. Da haka sai mu amfana da lokacin wajen tambayoyin da muka san masu fa'ida ne da muhimmanci. Eh. Wa alaikum salam.
Akan kamar nakan ji aka ce za a yi tawassuli da za a ce don alfarman manzon Allah. Ko akwai wani dalili na kan haka?
Ya ce yakan ji akan ce ba za a yi tawassali a ce dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. To ko akwai dalili akan haka?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yadda malam ya yi bayani haka abubuwan suke da ya kamata jiya muna tare da yan uwanmu wanda wannan yanwantakan ya fi yanwantakan wanda ake na jini. Da abin da yake shi a duniyar nan ke wa ƙauna mu'amalan duk yanwantaka musulunci ne shi, wallahi wannan shi ne abin da Allah yake so. Dan hadisi Muslim manzo Allah yake la tu'minu hatta tahabu. Imani ɗaya daga cikin ku ba zai cika cikin imani ba sai an fi juna. Soyayyar juna tilas ne a cikin musulunci. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi ta ba ku maganin da zai sabbaba ƙauna a tsakanin ku. Me maganin nan? Ya fito ya ce afshu salama bainakum, ku yawaita yin salama a junanku. Ko mutum ya yi cuta ku masa salama shi ka ya kake. To magunguna suna nan wanda ke kawo ƴan amma kiyaye da adawa da rashin fahimta wannan yana kawo na cutar zuciya da hauhawar jini da rashin jin daɗi a rayuwa da lahira. Amma duk koyaushe mutum ya suke da danwansa ya ga kuskurensa kuma ya masa tambihi a kan lutufi da rahama, shi ne ƴan wantaka. Allah ubangijin da ya haɗa mu a nan masjidin masallacin, Allah ya haɗa mu ranar tashin kiyama cikin inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tambaya wa tambaya ne mai muhimmanci, kuma Allah ya ba Allah ya kada ma Jafar yana leka wa koyaushe. Shi tauhid baki ɗaya ba abin da aka nabuta tauhidi shi cikin tashi Allah. A cikin tashi Allah ka ɗauki tauhidi sai tsantsan hadisin sahiha wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi tambaya dan wana ke cewa za a yi tawassuli da bijahi Muhammad ko alfarma ko eh, wani na neman dalili.
Eh.
Addinin na suka gane addini, abin da ake kira addini akwai abin da ake kira ibada. Duk abin da zaka yi ibada ba yin da zaka yi wannan ibadan ka yi shi shi an ci ka yi. Duk ibada baki ɗaya shi an ci da ka yi tawqifiyya ce. Ijma malamai sun ce ibada duk abin da zaka bauta ma Allah a wajen ibadatul mahba wanda tsantsan ibada ne kaula ne ko fi'ila ne lalle ne shi Allah yake kai kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai mu'amala wanda ibada ce amma ba ka suke kefiyarsa amma ka yi daidai da zai zama yarda Allah. To wannan ana kira mu'amala. Wannan mu'amala ikan saba kowane mutum da garinsa yadda yake shukawa ko wanda zancen zakka ne ko ikan ce garin mutum da yadda kuɗinsa daban ne kuma da zumunci da irin waɗannan abubuwa wanda ana kira mu'amala. To amma tawakkuli ibada ce. Saboda haka kai zan tambaya, tun da ka karanta hadisi ka taɓa jin hadisi wanda ya tabbata ya ce tawassuli da alfarma? Babu ta. Amma kasancewa tawassuli sai ya kawo shi yadda za a yi tawassuli. Tawassuli farko shi ne bi asma'illahi husna, ka amfani da sunayen Allah don Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani. Ya ce Allah yana da sunaye kyawawa.
Wanda ku kira shi da waɗannan sunayen kyawawa. Haka ne misalta. Mu ban da wannan, shi ban da sunayen Allah za a yi tawassuli da ƙaunar shugaban talikai. Kaunar shugaban talikai ibada ne. Duk mutum da za a ƙauna manzon Allah, sakamakon sa shine shiga wuta. Ba yanda za a yi. Shi sai yana daga cikin halawatul iman. Halawatul iman, dandanan alawar imani shi ne son Allah da son manzonsa da ƴanwantaka na musulunci. Saboda ka a nan wurin ba yanda za a yi a samu halawatul imani shi an san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzon Allah yake a yi tawassuli da kyakkyawar aikin ku. Ashe nan wurin kace Allah Ubangiji ka bani don ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tawassuli yayi daidai kuma kai abin kirki. Amma kace alfarma manzon Allah ka ga alfarman kuma ka fara ina da shi, alfarma yana nan daram, amma ga masa kai baka yi ibada ba, labar ka bayar. Manzon Allah yana da farma, amma baka yi wani ibada a ciki ba. Allah kuma yana ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu. Kai ne kai aiki nan, labar ka bayar. Don ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, rasul ne, labar ka bayar. Amma yayin da kake cire manzon Allah ka ce sallallahu alaihi wasallam, ya zama ne aiwa. Yayin da kake ƙauna manzon Allah ya zama ne. Sun waɗannan shine ibada, tawassul ibada ne. Don da ka mai da shi ba labari. Allah ka bani dan alfarma, alfarman to bai kake ga Ubangiji ne kai tawassul kai alfarma ina nan in ba kai ne kai kenan labari ka bayar ko su ba kai komai ba. Allah ka bani don ƙauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu manzon Allah ce ayi tawassul da ibada, kyakkyawan aiki, ko kuma kan dalika riyad salihina cewa ga bai Allah da wani fitina ya same su, manzo Allah ya ba da labari cewa ko yi tawassul da kyakkyawan aikin sa. Wannan shine daidai aiki ne manzo shi ike da faɗi. Saboda haka tawassuli bijahi da tawassuli da menene a jikin sun zo, amma jikin ne da ifai. Kuma wanda yayi wannan kar ka ce yayi shirka, shi da yayi bid'a, ba shirka ba ne, yayi bid'a, bai kawo ibadan da sahabbai suka kawo ba ko nassin Qur'ani ya kawo. Ka ce wannan abun bid'a ce, bid'a daban, shirka kuma daban. Na fata ku gano, duk wanda ya ce Allah ka bani dan bijahi Muhammad, ka ce yayi shirka, kai ne kuma shirki. Shi da ka ce ka ci kiro sabon abu wanda ba ya cika a ciki, saboda ka yi mangana manzali na da jaha, amma ba haka aka yi ibada ba, haka aka koya maka ba, sai ka daina. Ina fatan gane wannan abuwa yana da faɗi, tawassuli yana da faɗi. Ina ji malam da yana yi da kowa nan wannan tawassuli ina bayyana maku, amma manzan shi tambayoyi suna da yawa. In ba aka tawassuli yana buƙatar lecture sansa. Allah ya samu dace.
Abin da tawassuli yake nufi dama shine kamun kafa, wato dan kara fito da abin fili, kamun kafa. Mutum yana da buƙata wurin Ubangiji, yana buƙatar sa tafiya, to sai ya kama kafa da wani abu dan cimma wannan buƙata ta ce. Kamar ya Ubangiji, domin sunayenka masu tsarki da siffofinka masu kamala, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu riba a harkar kasuwanci na, ka ba mu nasara a abu kaza da nake. Waɗannan al'amura da duk na zana bukatu ne kake da su wurin Allah, da za ka roƙe shi sai ka kama kafa da me? Da sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ake kira da tawassuli. To shi tawassuli ne shine malam ke nuna mana asalin sa ibada ne. Ita kuma ibada malamai suna da ka'ida, suka ce al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Ma'anar wannan zance, asali ita ibada ka taka burki, kar ka fara sai in Allah ya ce yi ko manzon Allah ya ce yi.